So idan ana ganin allona, sai a faɗa min cewa ana ganin allona. Ana ganin allona? Ana an gabi. Allah ya gode wa. Ko ya ce an gabi. Ana gani. Ana gani, ana gani. So masha Allah. Tom, kamar abin da kuke gani allo, aka ce "Building your network marketing business with the parable of the sower." Muna so mu yi amfani da concept, ya ce concept da Turanci, da Hausa kai, wani kamanceceniya na manoma a kasuwancinmu. Ina ga cewa mu manoma ne ba mafarauta ba. Bisa na ce mu manoma ne mafarauta ba, waye mafarauci? Shi mafarauci yana neman wani tsari ne na sha yanzu magani yanzu. Bi ma'ana, a yanzu in shiga daji in harbi zomo, na son ce rabbit, zomo ko duk wani abin da zan iya harba, maybe ma kafin ma ya mutu a sauri a kama a fara yanka shi, a fara cinye shi. To amma shi a mafarauci yana da wani matsala. Matsalar shi ne duk sanda ba shi da lafiya ba zai iya fita ba. That means babu abinci a gida. Duk da ya san cewa in dai ya fitan zai samu abin da yake nema a rayuwa. In dai ya fita zai samu zomo, zomo zai kare ba. Bara ku ji, yawancin mutane da suke kan meeting nan yanzu nan mafarauta ne, amma ba su sani ba. Kamar misalin ɗan kasuwa da yake da shago ɗaya nashi ne, ba shi da wani yaron da yake duplicating a shago na shagon, mafarauci ne. Bisa ce ko mafarauci ne, in dai ya fita zai samu riba. In dai ya fita zai samu riba, amma duk da sanda Allah ya sa bai fita ba, ko da lafiya ne ba shi da shi, ya rashin lafiya, shin wannan ɗan kasuwan zai samu kuɗi? A faɗa min a chat box. Ɗan kasuwan nan da ya farka ba shi da lafiya, ko kuma an mai rasuwa ya tafi gaisuwa, ko kuma ya tafi biki, amma dai bai fita kasuwa ba, shin wannan ɗan kasuwan zai samu riba ranar? No. Thank you. Na gode. A'a, na gode malamin sita. Ba zai samu ba. Number one. Number two, ma'aikacin gwamnati. Shin in ma lauya ne, ƙwararren lauya, in ma dakta ne, ƙwararren dakta, in ma injiniya ne, ko ma dai menene, amma aka wayi gari kawai sai ce shi yau ba zai fita ofis ba kawai don son ra'ayinsa, ko kuma yana so ya je gaishe da mahaifiyarsa, ko kuma dai ko ma dai wani abu dai da zai iya faruwa, amma dai wannan mutumin bai fita ofis ba. To shi a wannan halin ku faɗa me zai same sa ma, dan na san nashi ma sai ya fi zama worst. A yayin gurin akwai ma'aikata a ofis. Duk ran da aka waye gari kawai ka ce kai kawai haka kurin ba za ka fita ofis ba, kawai kana so ka huta, ko kuma an maka rasuwa zaka je gaisuwa, ko kuma ba ka da lafiya, kawai baka sanar ba, kawai ka farka ka ce yau ba zan ofis ba, wannan mutumin me zai receiving? Faɗa min a chat box, ina so in gani me zai samu. Za a tuhume shi da sauƙi ma, ai da sauƙi ne, tuhuma ce, ai ta tuhumar sai gyaran Allah. So nake abin misalin wannan mutumin, wani abu ne zai same shi? Ba zai samu albashi ba ranar, ba albashi idan ba masa takardar sallama ba. Idan ba turo masa takardar sallama ba, to ina tabbatar mu da cewa wannan mutumin albashi babu shi, sai an yanke masa albashinsa. Inda iya tuhuma ce za a ce ya da sauƙi, amma za a ce to malaran albashin za ka sai zaɓe ka albashi, zai ce maka me? To ba za a baka albashin ka ba. Na farko ba a tambaye ka me yasa baka zo ba. Idan ma aka ji dalilin kawai haka kurin ne kace wa oga, Allah manaja, kawai ji ne mana so in zo, so nake koyan huta, mun daga zai baka takardar sammaci. Ce to babu laifi, inda hutu kake so kai ta huta har abada, kawai ka zauna gida kai ta hutawa. Saboda ya san cewa kai yanzu mafarauci ne, dole sai ka fita za ka nema abinci. In kuma baka fita ba, babu abinci. Duk yawancin mu nan gurin, duk yawancin nan gurin mafarauta ne. Duk mutumin da ya san cewa ina wannan meeting din amma ba ni da iko kawai in farka wata rana in ce wa kaina so nake wannan sati guda ɗayan in huta, ba zan fita ba, Ba zan yi waya ba, ba zan kira kowa ba, za a kira da mu, kawai so nake in huta, kawai in kula da iyalaina. In ba za ka iya wannan ba, to mafarauci ne kai. Wasu ba su sani ba. Akwai mutum ne daga ai na gina yara a shaguna na, amma in ka isa ka sha wayarka kai sati ɗaya ka gani, ko kuma ka sata silent, after one week miss call 200 ko miss call 500 za ka gani. Saboda kasuwancin ka ya ta'allaka ne da kai. In kai baka nan, to akwai damuwa. Ko da ba kai ne kake zama shagon ba, to kai ne kake tara kuɗin. Ko da ba kai ne kake tara kuɗin ba, kai ne kake zuwa kasuwa ka siyo. Ko da ba kai ne kake zuwa kasuwa ka siyo ba, dole dai akwai wani abu da kai engaging kanka wanda idan ba kai ba, babu samun riba a wannan kasuwancin. Wanda ce ai na da yaro, to yaron shi ke zuwa kasuwa ya siyo kayo, shi ke auditing. Dole sai ka yi wani abun. Kuma in dai baka yi ba, to akwai ka zuba kanka match da me kai mafarauci ne. Sai muka ce ka zama manomi. Ya tsarin manomi yake? A taƙaice bari ba da misali na manomi. Ina ba da misalin sa, ka shuka masara kwano ɗaya, ba za ka girbe gobe ba, ba za ka girbe jibi ba, ba za ka girbe gata ba, amma gobe sai ka zo ka yi mai ban ruwa, sai ka zo ka sa taki, sai ka zo ka kula da gonarka. Sannan kuma me, after 3 months, bayan wata 3 kafin za ka girbe wannan me masarar taka. Amma ku ikon Allah, daga sanda ka zo girbewa, duk da ka shuka kwano ɗaya, to ba za ka girbe kwano ɗaya ba, za ka girbe buhunhuna, za ka girbe buhu buhu da yawa. Sanda manomi ya girbe buhu da yawa, ya huta, zai ta cin abinci ne, ko ya fita ko bai fita ba. In ya ga dama ya ce zan yi shekara ɗaya ma ban yi noma, ban yi komai ba, amma abincin nan zai ta cin sa, ba zai kare ba. Wanda shuka mangwaro ma shi nashi daban ne. Ya shuka mangwaro, shi kenan, ya huta da ban ruwa, ya huta da komai. Mangwaro zai fito ya tsinka ya ci, mangwaro zai fito ya tsinka ya ci, ya ta tsinka mangwaro kenan har yau mutum nan da dai har ya mutu ya bar mangwaron, wani zo ya gada. Shi muke nema a wannan gurin. Amma bara mu je mu ga me wani abin yake nufi gadan gadan. A tsari na iri, wannan bawan Allah ne ke ce yana so ya je shuka iri a gona. To wannan shine irin. A shi wannan manomin mutum ne mai matuƙar buri a zuciyarsa, kuma yana da mai iri mai matuƙar kyau a hannunsa. Ga irin nan, ingantaccen iri mai inganci mai kyau a hannunsa. Kamar yadda yawancinku kun ga kasuwancinmu, kun yi joining kasuwancinmu, wanda kasuwancin business ne mai labon fida, shi iri ne da yake da mugun kyau. Sa a ranka zuwa da kai ka biya 50,000, kamar cin kayan shuka ne, ka shuka iri mai inganci. Mu je gaba. Wannan manomin goes out to sow the seed, but the first part of the seed fell on the wayside and the bird get it. Daga tafiyarsa hanya, yana tafiya kana kasuwanci nan, a irinsa na farko sai ya faɗi ya zube a hanya. Wanda zube da hanya, ka gami, sai tsuntsaye suka fara mai caccakar wannan irin da ya zube a hanya. Saboda daga sanda hatsi ya zube a hanya, me zai faru? Tsuntsaye za su fara mai caccakar, suna cin shi. Bi ma'ana ya da wannan irin nasa, sai kaɗan daga ciki ko kuma wani kaso daga ciki sai ya zube, me zai faru? Sai tsuntsaye suka fara ci. Ah, the birds are going to get some of the seed. Hankalin sai fara tashi cewa ga tsuntsaye sun fara cinye mai a hatsina, wanda kai irina da nake son shuka domin me in samu ribar wannan hatsin abin da nake son shuka. When the bird gets some of the seed, you have two options. Sanda irin ka ya zube kuma tsuntsaye suka fara ci, kana dama guda biyu. Na farko shine me? Ka bi wannan tsuntsayen ci za kama su. If you go chasing the birds, you leave the field, which is going to distract you from the future. This is a luxury you can afford. Daga sanda ka ce a'a za ka bi wa'annan tsuntsayen wai duka kama su, na farko me zai ɗauke maka hankali ka bar wannan hatsin, kuma na biyu hankali bai ma ɗauki cewa ya zan bi tsuntsayen in ce zan kama su. Su wani abu ne wanda ba za ka iya ba. Dama ta biyu shine keep sowing, kawai ci gaba da noma na. Aban Shawara a cikin biyun nan, wanne zan yi? Ga irina da na ɗauko a hannu ya zube, tsuntsaye sun fara ci wasu daga ciki. Shin in bi tsuntsayen in kama su, ko kuma kawai in ci gaba da noma na? A cikin wannan biyun, wanne zan yi? In bi su ko kuma in ci gaba da noma na? Number one zan ce ko number two? Number one, to chase the bird. Number two, keep sowing. A faɗa mu a chat box, wanne zan yi? Ci gaba. Kawai ka ci gaba da nomanka. Alhamdulillah, thank you, Malam Suleiman. Number two, ka ci gaba da nomanka. Thank you very much. Haka yasa ana tare da ni. Me yasa na ce ka ci gaba da nomanka? Daga sanda ka biya kuɗin kasuwancinka, maybe wani mutumin zai fara samun mai distraction daga wasu abubuwa. Daga sanda ka biya wani distraction din, ka fara barin hanya. Ka ajiye distraction, ka mai da hankali akan wanda ya rage maka hannunka. Bi ma'ana, ko da ka zo ofisin mu na Abani Media, ba ka rasa wasu mutane wa'anda hankalinsu baya kan kasuwancin, yana kan hirar duniya, kanin labarai. Su kada ka bari dan suna tsatsaka tsaki a wannan ɗinka da ake da suna seed ɗinka, irinka, hankalinka ya ɗauki daga neman abin da ya kamata ka nema. Ina alakanta Malam Isiyaku da Dauda, da Allah kana rubutu a wannan, ka daina screen din kasuwancin mu da kuma mai noma. Ko da wani part ya zube, hankalinka ba zai ce bara in yi chasing din tsuntsayen nan ba. Me zaka chasing? Bara in ci gaba da noma na. Wannan kenan. Haka zalika wannan manomin ya ci gaba da nomansa. Shine sirrin nasara a kasuwancin. Take on, ka sani cewa if you keep sowing, you can sow more than the bird can take, because they ain't enough bird. Idan ka ci gaba da noman naka, za ka zo ka noma abin da ma tsuntsayen ba su iya ci ba. Komai yawan wanda ya zube tsuntsayen suka ci, za ka zo ma ka samu wanda zan ba su ci ba. Bi ma'ana, noma ta distraction da kake da shi, kana ganin wasu mutanen suna cewa a kada ka yi, ƙarya ne, shirme ne, ƙyale su, ci gaba da kasuwancinka. A ciki wa'anda kake yi, za ka zo ka samu wa'anda suka mafi wa'anda ba sa yi yawa. Wannan kenan. Da ya ci gaba da kasuwancinsa, wasu daga cikin irin sai suka faɗi a ƙasa inda dutsuna suka yi yawa, on a rocky ground where it is shallow. Bi ma'ana, na farko wurin da hatsin ya wai hatsin irin sai ya ƙara zuba a wani ɓangare. Wannan ɓangaren nan dutsuna sun yi yawa, ga kuma gurin gangare ne. Me zai faru? Take note, ka sani cewa the rocky ground where the soil is shallow is not his own making, because he was an ambitious sower with excellent seed. Inda wani abin ya zuba ba wai guri ne na san ransa ba, kawai dai shi dai manomi ne mai matukar buri, kuma ga iri mai inganci a hannunsa. Me faru? So this time the little seed start to grow, but on the first hot weather, the wet it wither and dies. Bacin abin ya zube a wani guri, sai ci gaba da bar ruwa a wannan gurin. Amma da yake akwai dutsuna a wannan gurin, kuma sannan idan dutse rana ya dake shi sai ɗau zafi. To me ya faru? Wannan shuka tashi ta fara girma, ya fara murna, sai ta me? Sai ta mutu. Me za ka yi a wannan gurin? Ba abin da za ka yi a nan gurin. Why? Because some don't stay. Bi ma'ana, Allah kashi da wannan kasuwancin, dole ne a kasuwancin mu wasu mutanen za su yi joining. Idan suka yi joining, za su yi quitting hanya. Kar ka damu, wasu za su yi joining, dole wani zai joining, kuma a cikin suke joining dole sai wani ya quitting, ya ce ba zan iya ba, na fasa yi. Wa'annan kenan. Bi ma'ana, wasu sun fara girma har sun fito, amma wasu suka mutu. Za ka yi recruiting wasu mutanen, wasu za su yi joining kasuwancin ka, amma wasu dole za su yi quitting. Sai ce me za ka iya yi a nan gurin? Ba abin da za ka iya. When someone leaves, just put them in the category of people that don't stay. Daga sanda wani mutum ya ce maka na yi quitting kasuwancin nan, kawai ka saka a jerin mutane ragwaye wanda ba za su iya ba, saboda wasu za su yi quitting. Are we together? Aka ce people are quitters, mutane dama quitters ne. Ba kowa ba ne Idan ya shiga makaranta level 1, zai graduating level 4 ko 5, ya daga irin kasuwancin da ajin da yake. So ka sani cewa wa'annan mutanen dole ne za su yi quitting kasuwanci nan, saboda wataƙila ba su da haƙurin jure yanayi. Wannan kenan. Wannan manomin ya ci gaba da nomansa, shi ne suka nasara. What did he do to enable him to keep on sowing? Wani abu ne ya sa mutumin nan bacin da ya fara ya samu mai ƙalubale guda biyu? Na farko, tsuntsaye sun cinye masa irinsa, amma ya ci gaba da kasuwanci. Na biyu, irinsa ya zube a wuri mai dutsuna. Ya ce, to tun da ya yi na ya zube, bara in yi shuka ta a nan gurin. Suka fito suka mutu, amma wannan manomin bai haƙura ba, ya ci gaba da mai nomansa. Me yasa? He had to discipline his disappointment. Disappointment shine wani abu na ƙalubale da yake face ɗinka, bi ma'ana rashin aminta daga abokan mu'amala, bi ma'ana wani abu da zai shige ka har ya sa ya hana kai abin da ya kamata kai. Sai ce, amma ina da dogon buri, zan jajirce, ba zan bari wani ƙalubale ya hana ni yin noma na ba. Tabbas a kasuwancinmu ba ka rasa samun kanka a cikin wani yanayi na challenge ba, amma kada ka bari ƙalubale ya hana ka cin nasara. Bi ma'ana, sai da ya koyar da ƙalubalensa cewa me duk wani ƙalubale ne ya same ni, ni na shirya masa, zan wuce shi a ciki. Wannan kenan. Some of the seed fell on the thorny ground and the little plant to start grow, but the thorn chokes it to death and it dies. Bi ma'ana, ya ci gaba da nomansa, sai ya samu kansa a wani yanayi na me irinsa ya ƙara zuba a wani guri da akwai bishiyoyi masu ƙayoyi. Kuma sai ce, to tunda sun zube kuma sun fara fitowa a wannan gurin, bara in ci gaba da kasuwanci, bara in ci gaba da noma na a nan gurin. Amma suna fara girma, sai wani ƙauyen suka ciccike shukokinsa, shukokinsa suka mutu. This thorn are little chaos, little distraction, little things. Wannan ƙauyen, kamar misali a kasuwancinmu ne, ba ka rasa wasu mai abubuwa ko wasu ƙalubale ko distraction da su ma za su iya zuwa maka inda ka fara kasuwancinka. Banda disappointment, mai disappointment? Misali, wani zai zo ya biya kuɗi a kasuwancinka, wani kuma zai ce maka ƙarya ne, kasuwancin nan baya aiki, shirme ne, kamar ba da lokacinka, distraction. Amma me ka fara gogewa ga abin kaɗan kaɗan, aka ce maka za ka je Emerge 2023 Abuja. Wani ce, yanzu ni da nake kaya za in je Abuja? Wasu abubuwa da za su iya zuwa su hana ka ci nasara kasuwancinka, wanda da muka ce za ta ba da haka, ko kuma ka waye gari wata rana baka samu riba ba, ko kuma dai wani ƙalubale da ba a rasa ba a kasuwancin mu. Amma me wannan manomin, bara mu gani, shin a wannan gabar manomin nan ya gaji, ya ce, kai, abin nan yayi yawa, ga problem na farko, ga problem na biyu, ga kuma problem na uku ya zo, anya noman nan zan yi noman nan? Bara mu ga me zai same shi. Wannan manomin bai haƙura ba, ya ci gaba da noma. Shi ne sirrin kasuwancinsa. Ya ci gaba da mai kula da irinsa. Keep on sharing the story, keep on sharing the invitation, keep on following up. Aka ce ka tabbata a kasuwancinmu ka ci gaba da mai ba da irin labarai nasara a kasuwancinmu, ka ci gaba da gayyata mutanenka, kuma ka ci gaba da bibiyar mutanenka. Kar ka haƙura, kar ka daina, saboda ina cin muka tabbatar cewa muddin ka daina, aka ce fala yalumanna illa nafsahu, kar ka zargi kowa sai kanka. Bature ce, nothing good comes easy. Babu wani abu ingantacce mai kyau da zai zo mafi hanya mai sauƙi. Dole ba a rasa ƙalubale nan ko can. Finally, the seed fell on good grounds and it always will. Cikin ikon Allah da kuma nasara ta rayuwa, ya samu dama wannan irin ya faɗi a cikin wani ƙasa mai kyau, akan gona mai kyau, kuma irin ya fito. Kamar yadda duk mutumin da ya biya kuɗinsa 50,000, muddin ya ci gaba da noma, wata rana zai zo. Are you together? Da Allah, Idan muna tare kuma nan fahimci abin da faɗa ɗan kaɗan, a ce mun fahimci wannan abin da nake nufi. A je chat box ce mun muna tare da kai, muna tare da kai, muna tare da kai. A je chat box, na so kowa ya je chat box sai muna tare da kai, muna tare da kai, muna tare da kai, muna tare da kai. Ina so a gano na ku. Muna tare da kai, muna tare da kai, muna tare da kai. Alhamdulillah, kowa da kowa nake so ya rubuta muna tare da kai. Alhamdulillah. So wannan kenan. Yanzu me ya faru? Ya samu nasara. If you share an idea long enough, it will fall on good grounds. Muddin ka shigo kasuwancin kuma kana kasuwancin, kana gayyata mutane, kana gayyata mutane, kana gayyata mutane, ba sa zuwa, ba sa zuwa. Idan ma sun zo ba sa biya, idan ma sun zo ba sa biya. Ci gaba, ka ci gaba. Wata rana za ka gayyaci mutum na gari wanda zai zo ya kasuwancin. Wata rana za a kira mutumin da zai zo kuma ya zama babban shugaba na kasuwancinka. Sun zo sun yi joining, suna quitting, sun yi joining, suna quitting. Allah, ana tare da ni? Are we together? Afuwa da Allah. Network ne ɗan makale mu. So, ka ci gaba da gayyatar mutanen da kake gayyata, ka ci gaba da inviting, ka ci gaba da prospecting. Ko ba gaskiya bane ba? So amma me, ba kowa bane zai farka yi abin da kake so yayi. Wani zai yi, wanda ba zai ba. Amma muddin baka ci gaba da nema, ci gaba da nema, ba za ka san wane zai, wane ba zai ba. Ko da yanzu ka ba mutum iri kamar na salad ya watsa, wanda zai fito, wanda ba zai fito ba. Amma shi ba zai san wanne ne zai fito, wanne ne ba zai fito ba. Haka ke kasuwancin mu. So invite, invite, invite more and more. Gayyace su, gayyace su, gayyace su, nuna musu damar, nuna musu damar, nuna musu damar. Wanda zai yi, zai, wanda ba zai ba, ba zai yi ba. Amma ba za ka gane wanda zai yi da wanda ba zai ba idan kuma baka gayyata su zo su ga damar taka. Mark you. Wannan kenan. Wannan ba shi ne ƙarshen labarin ba, dan ban gama labaran ba. Akwai saura yana tuhowa. Duk da sun yi tsiro, sun fito, bi ma'ana irinsa ya yi tsiro. Wasu daga cikin tsirin da suka yi, shukokin sun girma ne iya level na kaso 30, bi ma'ana sun kai wani girma, daga nan sai suka mutu. Bi ma'ana ya samu shukarsa sun fito, da yawa sun fito, amma a ciki aƙalla kaso 30 daga cikin wa'annan shukokin da suka tsiro sun mutu. Duk da fa sun tsiro nan, sun fara girma. Kamar yadda wani mutumin zai join kasuwancinka, sai ma ya kai matsayin Kingsman, sannan zai quitting kasuwancinka. Ba abin mamaki bane ba, akwai su. Wani sai ya girma ya kai matsayin Kingsman ma, ya fi moto kai, ya ma samu riba, ya cire ribar. Zai ce, "Ai ni kasuwancin nan ƙarya ne, ba na samun riba." To an waye gari ya samu ribar, amma ya quitting. Saboda kasancewa mutumin nan ba kasuwancin ne ba ne ya kore sa, shi ne wanda ba shi da inganci, ba shi da juriya, ko kuma akwai abin da yake chasing wanda ba kuɗi ne na halaka ba. Dai kawai so yake kuɗi nan da nan, ya fi ƙarfin wannan, kawai so yake a cikin wata ɗaya kawai zama miliyoniya ko biliyoniya. Ai yana farawa in ya gane kasuwancin nan cewa kasuwancin ana samun kuɗi da yawa, eh, amma sai na gina shi, wani gini ba zai ba, sai haƙura. Wannan kenan. Wasu daga ciki suka girma har suka kai 60%, bi ma'ana sun kai kaso 60 fa, sun wuce rabi, amma me, a nan suka mutu, a nan suka tsaya, ba su ƙara ba. Kamar a kasuwancin nan, kar kai mamaki dan wani har sai ya kai matsayin emerging leader sannan ma zai quitting. Sai ya kai matsayin emerging leader ko emerging leader ko leader ma, ya kai matsayin yana samun riba, ina mutane suna ƙasarsa suna ma samun riba, amma saboda mutumin kirki bane ba, sai ya quitting. Akwai su.
Baya la'akari cewa yanzu ga mutane ƙasa na, bara in taimaka musu, bara in duba su, bara in yi haƙuri, ina kai ga kaso 100, ko ma me zai sai in yi, tunda na kai matsayin shi kenan, an wuce wurin. Kuma ba ni ma bara in taimaki wani ya kai matsayin. A ba zai ba, ba dai na samu ba, kowa tashi, kowa tashi tafi shi, which is very wrong, ba daidai bane ba. Sai ka san mutumin da idan Allah ya baka abu, to kai ma ka taimaki wani ya samu abin nan. Shi ne sirrin nasarar kasuwancin. Amma ka kai har ka wuce rabi, ka yi quitting. Kamar yadda a makaranta wani sai a level 4 ma ake korarsa, wani a level 3 za a kore shi, wani a level 2 za a kore shi, wani tun a level 1 za a kore shi, wani bai ma samu application din ba. Ba ma wannan, wani sai a level 4 aka ce, wani sai a jarabawa ƙarshe ma zai je malpractice, ya saci ansa, aka mashi. Saboda wasu mutanen ba su da haƙuri na jure rayuwa. Kamar a rayuwa da mutuwa ne. Ubangiji ce, hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam mana akwai mutanen da yana ta aiki na gari, yana ta aiki na gari, yana ta aiki na gari, sai ya zo dab da mutuwarsa, sai zuciyarsa ta rinjaye sa, sai je aikata aikin alfasha, sai Allah ya kama shi, shiga wuta. Ko ba gaskiya bane ba? So anan kasuwancin ma akwai irin su. Ya fara, ya yi haƙuri, ya jure, ya yi tsiro, ya kai imajila, ya gina mutane. Ƙalubale ɗaya zai same sa, maimakon ya jure. Elit Muhammad, da Allah kana rubutu a lona, ka daina da Allah, in baka ba zan cire ka daga wannan meeting nan. Elit Muhammad, please stop writing in my screen. So wani mutumin sai ya kai wani matsayi, sai me? Sai ka neme shi ka rasa. Ka neme shi ka rasa gaba ɗaya. Wani kuma mutumin da Allah ya zaɓa, mutum ne mai juriya, yana addu'a, yana juriya ga damuwa, yana juriya ga ƙalubale, ya shirya yin noma nagari, ya san cewa tabbas duk abin da Ubangiji ya yi creating mai kyau sai na yi haƙuri. To iya wa'annan mutanen masu zuciya da kuma burin cewa idan Allah ya bani, yi masu rage Allah ya ba wani, ba ni kaɗai ba. Waɗanda suka fahimci kasuwancinmu, suke halartar training, suke halartar mentorship, suke hawa cell meeting, suna jin irin dabaru kuma da nasarar da muke using na cin nasara a rayuwa, kuma suka gane abin da ya kawo mu nan gurin, za su girma sau 100, bi ma'ana abin da ake nema na rayuwa da kasuwancin za su samu. Allah zai ba su. Saboda shi Allah ya duba zuciyar mutum ne, ba wai aiki kai kaɗai ke duba ba, zuciyar ka, shin aikin da kake dan Allah kake ko kuma kawai dan san kanka kake? So wannan mutanen su ne mutanen da su waye gari sun kai kaso 100% na shukar su, kuma an girma sai a girbe kuma a ji daɗi. Ku understanding irin ƙalubalen da ya facing kafin ya waye gari ya samu wannan masarar. Dole akwai level level, a hankali a hankali, kafin ka yi ga wani cimma nasara a rayuwa a wannan ƙalubalen. To amma me yasa? But why? Because it's just the way it is. Kawai haka yake a rayuwa. Haka yake a rayuwa, kawai ka sani. Akwai mutanen da, amma afuwa zan using a ɓangare na addini a wannan ɓangaren, sanda musulunci ya zo, wasu sun kama musulunci, wasu ba su kama ba. A wanda suka kama ɗin ma, ba kowa bane ya jure ya kai ƙarshe. Wani mutumin musulmi ne, amma kuma abin da yake ma musulman ba sa yi. It's just true, true fact. Ba kowa bane ba yake bin ka'ida addinin su. Ya shiga addini ma, amma a cikin addini akwai abin da aka ce a yi, shi baya yi. Kada ka yi sata, amma yana sata. Kuma musulmi ne. Kada ka yi fashi, amma yana fashi. Kada ka ci haƙƙin wani, amma yana cin haƙƙin wani. Kuma sunan musulmi da shi. Wani ce mun, to ai na san wani mutumin da ya yi joining kasuwancin nan amma bai ci nasara ba. Ce to duk musulmi ne zai shiga aljanna? Dole akwai mutumin da musulmi ne amma bai shiga aljanna ba, saboda ya a baki ne ya ce shi musulmi ne, amma kuma aikin musuluncin ba ya yi. Akwai mutumin da a wannan kasuwanci kawai 50,000 ce kawai ta sa shiga kasuwancin nan, amma a zuciyarsa bai kasuwancin nan. Ba 50,000 ba ne kaɗai sirrin kasuwancin nan. Kawai dan na biya na yi joining shi ke sai samu kuɗi. To ai wani aboki ya ce min shi ma ya taɓa yin kasuwancin nan bai samu nasara ba.
Ka ce kowa ne ya shiga poly ya fito da diploma, ko kowa ne ya shiga BUK ya fito da digiri, ko kowa ne ya shiga masallaci ya fito da lada. Concept ɗin zaka gane cewa ba wai kawai dan na biya 50,000 ba shikenan kuma zan wayi gari na zama mai kuɗi. Ba wai kawai dan na applying a BUK shikenan kuma dole sai na zama da na fito digiri ba. Shin bacin na biya 50,000 nan, abin da ya kamata in yi na yi? Shin bacin na shiga BUK, shin na yi karatu? Shin bacin na shiga addini, shin na bi Allah da annabi, ko kuma na bi ka'idar wannan addinin? Ko kuma shin dan na yi abin da kamata yi, na yi abin da kamata yi, ko kuma kawai na shiga ne da sunan na shiga, ainihi ga nan ni ɗalibi ne? Understand the concept. To haka yake a rayuwa, kawai haka yake. Kuka sa cewa wanda zai yi, wanda ba zai ba. So let the 30 do their 30. Duk mutumin da ya ɗaure ne cewa shi ai ya kaso 30 sai give up, ba sai give up ɗinsa. Ba abin da zaka iya saboda kai ba Allah ba ne ba. Karkari ka ba shawara, ka yi encourage ɗinsa, ka ce ka dage, kar ka bari, amma iya na ka faɗa masa. In ya ce ba zai ba, babu abin da zaka iya yi. Let the 60 do their 60%. Ka bar kaso 60 su iya kaso 60 ɗin. Bi ma'ana, idan mutum a kaso 60 ya ce zan yi quitting, na ba sai ba abin da za ka iya. Karkari ka ce ka yi haƙuri, ka jure, mu ci gaba, tun da mun zo wannan gabar, bai kamata ce a wannan gabar ka daina ba. Amma ya ce ni sai na yi, to me za ka yi a kansa? Sai kuma ka bar jaruman su zama jarumai. Wanda suka ɗaura niyya, ba abin da za ka yi a kansu. Duk mutumin da ya niyyar ya kai ga matsayin nan, kai kuma ba abin da za ka iya kankana shi zama wannan abubuwan nan. How will you get that people that will do 100%? To abin taɓe shi ne, wa'annan mutanen da suka yi kaso 100, ta ake samun su? Ta ake samun ne ce ni so nake in zama Aminu Haruna. An ce Aminu Haruna ai kaza kaza ne. You have to go through all the experience and you have to talk to all these people. Bi ma'ana, kawai abinda wannan manomin yayi shi za ka yi. Ya yi shuka, wasu sun zube, amma ya haƙura ci gaba. Ya yi shuka, wasu sun zube a kan duwatsu, ya haƙura ya ci gaba da shukarsa. Ya yi shuka, wasu suka zube a ƙayoyi, ya haƙura ya ci gaba da kasuwancin. Wasu ma suka yi quitting. Kamar a misali kai join kasuwancin nan, wasu za ka musu bayani ba za ma su joining ba, wasu za ka gayyace su ba za ma su zo ba, wasu ma sun sai su ɓaci kuma me sun yi joining ma za su suna ƙalubalantar ka, ai abin nan kaza ne. Amma abin da ke faru shi ne, idan kai ka aminta da zuciyarka kuma ka tabbata cewa abin da nake abu ne mai kyau, kada ka bari kuma wannan ya zo ya ce maka ai gashi gashi gashi. Da kai ka aminta da abin da kake kuma ka san cewa kana ne da zuciya ɗaya. Wurin mutum ya kama da nan bana wurin nan, ya Allah ya baka guri, Allah ya baka guri, ni na gaice ka ne saboda alkhairi, na sa abin alkhairi ne shi sama na gaice ka, amma Allah baka guri. Simple. Ba na gaice ka ba ne ba saboda na sa zaka jawo shi, na sa na gaice ka abin zai amfane ka, amma ni abin na yi da ke kyau zato, amma kai haƙuri, ya shi kake fushi gaici wani. Saboda ce muku a duniyan nan akwai akalla mutane miliyan 200 a iya Najeriya. Wa'anda ka sani abokananka sun yi wuta suka yi 3,000. Duk sanin mutanenka. Kai sa'ar gaba kai gwamna ne, ka san mutum 10,000. Sauran mutanen kuma fa suna na duniya. So kar ka damu, wanda zai yi, wanda ba zai ba. Bara ka ji kuskuren da za ka yi a kasuwanci da shi ne me? Ka ce kai akwai wanda ba za ka gayyata ba saboda ka san halinsa. Ni a kasuwancin nan ba mutumin da ba zan iya gayyata ba. Mahaifina, kakana, abokin mahaifina, ƙanina, abokina, makocina, ko ma wane ne zan iya gayyata sai ya zo. Karkari yayi, karkari kar yayi, karkari ya zo ya raina. Me yasa ka gayyace ni wannan gurin? Allah ba ka guri. Ni dai kawai na gayyace ka ne, sai an jima. Abin ya mun kyau, to masha Allah. But ka gayyaci kowa da kowa. Wani ce kai ko gana ne ba, babban ma'aikaci ne. Ya ba gayyace shi ba. Invite him, ka gayyace shi ya zo ya ga damar. That means idan kana da wanda kai ganin ya fi ƙarfin abin nan, to kai ma baka yi da abin ba kenan. Idan akwai wanda kace ba za ka gayyace shi ba nan gurin, Saboda kana ganin cewa ai ya fi ƙarfin abin nan, to kai ne baka yarda da abin ba, baka gamsu da abin ba. Amma daga sanda ka fahimci irin yanayi da kuma muhimmanci da kuma girman kasuwancin mu, ba wanda ba za ka gayyata ba, ko mai matsayinsa, ko mai girmansa, ko gwamna ne, ko shugaban kasa ne aka ce zo ka gani, gayyata ce fa. So ka gayyata, ka gayyata. Wanda za su yi quitting za su yi quitting, wanda za su yi ƙin zuwa ma za su ƙi zuwa, wanda za su ƙalubalance ka za su ƙalubalance ka, wanda za su baka ciwon kai za su baka ciwon kai. Amma kai dai ka yi abin da ke kyau zuciya. Kuma daga sanda Allah ya baka nasara, wannan mutane za su ce maka, "To, mun gode da kake ce mu, ai ban za ba haka yake ba." So ka san da cewa dole za ka yi wanda kan wannan process din. Wannan mutumin ma kawai wanda ya rubuta mutum guda 50 ma ya zama ciwon kai. Right, 50 people, a ni bar ni mutum 10 na rubuta kawai. Ka gane, ni bana son ciwon kai, ni bana son wulakanci. To waye yake so? Shin a ganin ka a duniya, a matsayin na musulmai, na sa, I'm sorry, akwai mutumin da ya fi manzo sallallahu alaihi wasallam martaba? Babu. Girma? Babu. Inganci, daraja? Babu. Amma me yasa aka ba shi musulunci bai ce ba zan je in yi wa wancan bayani ba? A'a, ai wancan dama da ganin sa ai ba zai ba. Kowa da kowa ya nuna wa, sai da nuna kowa damar. Bai ce a wancan ba zan nuna masa ba, wancan ba zan nuna masa ba, ai ni nuna wancan zagi ne zai, ai wancan nuna masa ma korata zai, ai wancan babban ogana ne a kasuwa, wata ma zai wulaƙanta yi. Ba ruwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya nuna wa damar, da wanda zai yi, da wanda ba zai yi ba, da wanda zai iya, da wanda ba zai iya ba, da namiji, da na mace, da ƙarami, da babba, da yaro, da kowa da kowa. Sai idan na inganta da abuna kuma na san abin da gaskiya ne, idan baka nuna wani ba, to kai macuci ne. Abin da sallallahu alaihi wasallam ya sa zuciya suke cewa mai ya za a yi ga abu mai kyau kuma in ce ba zan nuna wani ba, to ai cutar shi nake. Ya za a yi ga kasuwancin da zai ban ingantaccen rayuwa, ya ban kuɗi, ya ban lada, kuma in ce ba zan nuna wani ba? Shin wannan mutum da ke ganin babba ne, idan ba zai dan kuɗi ba, bai sa ba zai dan lada ba? So please and please invite everybody. Ka gayyaci kowa da kowa. Karkar ya zo, karkar ya zuwa. Simple and easy. Amma muddin ka ce ba za ka yi zuciya irin ta manoman nan ba, to ba za ka samu da ke nema kasuwancin nan ba, kuma za ka dinga blame mutane. Amma kar ka yi blame kowa, ka yi blame kanka. Kar ka iya rubuta mutum guda 50 ka ce iya su. Ka rubuta 50, ka rubuta 50 ɗin, rubuta mutum 1000 a kira su. A cikin wani zai wanda ba zai yi ba. Amma ba za ka iya tantance wanda zai yi ba. Wani wai dangane wannan amininsa ne, wai shi ne zai sa yi. Duk ba wannan ba ne ke sa mutum yi. Ai wannan abokina ne, ai wannan ƙanina ne, ai babban abokina ne, wannan tabbas zai yi. Wannan ai ƙani ɗa ne zai yi, wannan ai ɗana ne zai yi. Akwai list ɗin da mutumin da na kira ɗansa har yau ya ƙi zuwa. Ɗan shi na cikin shi, har yau na kira shi, na kira shi, na kira shi, ya ƙi zuwa, ɗan na cikin sa. Sai ce ba wai it's not about kusanci. Shi ita kasuwanci da rayuwa, nasarar rayuwa, wani can daban ne zai yi. Wanda ba ka zaton zai yi, shi ne yake yi. Wanda kake da zaton ma zai yi, sai ga yaƙi. Amma ba za ka sani ba sai ka ba kowa damar. So idan dama ta zo mutum mai kyau kuma ya zaɓo Allah zai gayyata, so wannan mutum ba mutumin kirki ba ne ba. Saboda mutum akwai son kai a tattare da shi. Shin bi ma'ana abin da yake so na nasara kawai so yake wasu zaɓen mutane yake so, baya so wasu mutane daban su gani. So please understand my concept na me shuka wannan. Saboda haka a wannan gabar, wannan shine ƙarshen wannan tatsuniyar tamu ta manomi, ko kuma tatsuniya, kuma ce labari na manomi, ko kuma irin juriya da haƙuri na wannan manomin. Da Allah, idan mun fahimci concept ɗin nan, ina so a ji tabbacin mun na fahimci wannan concept ɗin kuma na gane me ake so a gabatar a ciki. Ina so da Allah nan ba a je chat box a rubuta mun cewa na fahimci wannan concept ɗin. Mai haƙuri na tare da samu, alhamdulillah. Well understood. Kai kai ya rubuta 50 list, amma mutum ya dage shi ɗaya kawai zai bayar. Wannan ba dan kasuwa ba ne ba, bai shirya kasuwanci ba. Aha, muna sa kai Malam Faruk, so nake in ga Nasara ba zai iya fin gonar tasa saboda takin da ke wajen tafi ta gonarsa. Injiniya Muhammad, wallahi ban kaɗan ƙara rubuta, ban gane ba. Gaskiya ne. Kamata ya ce haka ake bayani, to alhamdulillah, amma to nan Monday kaga da Turanci ne, na Friday kuma Turanci ne. To yasa kai ƙoƙari ka dinga cewa mutane Hausawa suna hawa na Hausa, zai insha Allah su ganewa. To zan tura bidiyon idan na gama da ko link din a group insha Allah zuwa anjima ka dai. Dr. Amina Rabau, kai ya rubuta list 50, amma mutum ya dage shi ɗaya kawai zai bayar. Gaskiya Dr. Aminu, wannan mutum da ya ce mutum ɗaya zai rubuta bai gane kasuwancin mu ba. Ka ce masa, kai da ka zo wannan gurin ka yi joining, da a ce mutum da rubuta number ka, a ce mutum ɗaya zai bayar, da bai sa sunanka ba. So idan kana ƙin rubuta mutum, kana mutane rowa ne. Ya zaka tabbata ɗaya zaka rubuta? Shi wanda rubuta ka, da a ce mutum ɗaya rubuta, ai da ba zai rubuta ka ba, saboda ba kai ne Allahnsa ba, ba kai ne mahaifinsa ba, ba kai ne kanansa ba. So wataƙila sai da kai, wataƙila ma kai ne na mutum 30. Ina da wani downline musu Malam Ibrahim. Sanda ya zo ya rubuta mutum guda 50 a takardarsa, mutum, sorry, 35 ya rubuta. Sai ta iya su zai bayar. Sai ta ce masa, a'a, ƙara. Alhamdulillah, Malam Ibrahim mutum ne wanda baya musu, inda ya fahimci ka zai ce zan yi, sai ta duba babu zan ƙara. Kusan me faru? Da ya tashi ƙarawa, mutum na 36 nan da ya ƙara shi zuwa 50, wanda ya fara ƙarawa shine mutumin da ya fara biyan kuɗi a kasuwancinsa. Ko in ce ma a list ɗin nan shine kaɗai ya biya, ya rubuta mutum 35. Ikon Allah, na 36 da ya ce na ce ya ƙara, wanda ya fara ƙarawan shine fara biya, kuma da ya zo da hannu uku ya fara. Three account biya zuwa ɗaya. So it's not a something that mutum zai dinga debate a kai cewa na fahimci wannan concept ɗin, alhamdulillah, na fahimci al'amuran. Na fahimci wannan al'amuran, to mun fahimci, alhamdulillah. Mai haƙuri yana tare da nasara. Tabbas duk mutum da zai haƙuri zai samu nasara a duk abin da zai na rayuwarsa. Tom, wannan kenan. Amma ku fahimci wani abu, mutumin nan fa ba iya haƙuri bai zauna ya ce to na haƙura. Wanda zai ce to na yi haƙurin amma kawai a zaune nake haƙurin. Ba wa kawai zaune haƙuri a zaune ba, bi ma'ana bacin haƙurin yana kuma ci gaba da aikin. Wasu na kuskuren cewa ai ni ina da haƙuri kuma a zaune ne haƙurin. Ba na sa 50,000 ba, bara in yi haƙuri in tattara a zaune. Ba haƙuri a zaune ba ake nufi. Haƙuran da yayi, haƙuran ci gaba da aikin yayi. Bi ma'ana yayi shuka bata fito ba, yi haƙuri ƙara shukar bata fito ba, yi haƙuri ƙara shukar bata fito ba, amma yi haƙuri ci gaba da ƙara shukar. Wani ya ce to ai na yi haƙuri tunda na sa kuɗin, bara in yi haƙuri a zaune in ta jira har sai sanda Allah ya kawo nasarar. Ba haƙuri ba a zaune. Ka yi haƙuri da ci gaba da activity ɗin, bi ma'ana ka yi haƙuri ka ci gaba da gaita, ka haƙuri ka gaita ba zo ba, ka haƙuri ka ci gaba da gaita. Fahimci concept ɗina. Ba haƙuri da zama ba, haƙuri da ci gaba da aikin. So idan ka haƙura, ka ci gaba da aikin, ka ci gaba da aikin, ka ci gaba da aikin. Bi ma'ana kar ka ce kawai na haƙura, ka ci gaba da aikin. So wannan kenan. So ka ci gaba da abin da ya kamata ka yi a kasuwancin, afwan. Yana ne kenan. So ka ci gaba da abin da yake sa ka ci nasara a kasuwancin. Masha Allah. So wannan kenan. Saboda haka a wannan gabar mun zo ƙarshen wannan bayanai. Idan akwai mai tambaya a ƙarƙashin da minti 2, ina so lalla yi mun tambaya, mu ji wanda zai yi tambaya. In akwai mai tambaya, Allah, a ƙarƙashin da minti 2, akwai mai tambaya game da abin da muka magana a yau ɗin nan, kada ka mun tambaya game da wani abu daban, game da abin da muka gana shi a yau da Allah, idan akwai mai tambaya, ya mun tambaya kan in ba mu labarin Emerge. Okay, to da alamu babu mai tambaya. Alhamdulillah. Tom, Emerge, Emerge, Emerge. Taronmu na sabuwar shekara ya tunkaro fa, ya tunkaro, ya tunkaro. In ba ku manta ba, 19 da 20 za mu yi babban taronmu na Emerge 2023. Kuma in ba ku manta ba, ticket ɗinmu har wa yau 10,000 ne. Amma insha Allahu ranar Alhamis ko? Alhamis ne ko Juma'a? Alhamis zuwa Juma'a.
Ɗaya daga ciki dai Alhamis, ban bashi Alhamis in na confirming zan posting, amma Alhamis ko Juma zai zama rana na ƙarshe da za ka iya sayan tikitinka a farashin 10,000. Ana ganewa?